Sai a ce wancan mai alkaki, ta shahara alkakin take, sai ga duk unguwa yaranta ne. Kowane gida mai mata daka daban, mai mata kwaɓi daban, mai mata tuya daban, mai kirgawa daban. Wata tana yin funkaso, wata tana yin gurasa. A nan Kano yanzu in ba rasuwa ta yi ba, akwai wadda na san tun tana shekara 11 aka yi mata aure, aka haɗa ta da fulawa. A yanzu duk lokacin za ta sayi fulawa, motan tebur guda take siye. Tan tebur guda take siye. Duk gidan fulawar da ya fulawa Katsina sai an kawo ta yi haka. In ta ce kaza bai ji ba, bai jin ba. Kaga ya fi ta je ta dinga yawon adan na gaishe ku ai a wani guri. Wata tuwo take, an san ta ta shuhura. Wata burabusko take, an sai shuhura. Wata ɗan wake take, an sai shuhura. Duk wannan sana'o'in da suka ga sun je Maka, sun sai gidaje, sun kai duk 'yan uwansu Maka. To ya fi wancan yawon galo ɗaya da suke yi a yanzu. Ba mutunci a cikinsu, ba wani abu. Da za a dawo a raya irin wannan, raya zumunci, raya taimako na masu ƙarfi, da kuma raya abin da muka gada na sana'o'in iyaye da kakanni na gida, to mata za su yi albarka, abubuwa za su zama sun bunƙasa. Amma barin wannan shine ya ja muka shiga cikin wayannan abubuwa.